والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da darasinmu da littafin Ashifa wa Ashafa na babban malami Alƙadi Iyad, wannan shi ne darasi na shida, shi ne kuma darasin na farko bayan dawowar azumi. Za mu tashi inda malam yake bayani, yake ci gaba da bayani akan abubuwan da suka zo na bayyana matsayi da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce: al-fasl ar-rabi' fi qasmihi ta'ala bi azim qadrihi sallallahu alaihi wasallam. Fasali na huɗu wanda zai yi bayanin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya rinka yin rantsuwa da girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala: la'amruka innahum lafi sakharatihim ya'mahun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ina rantsuwa da rayuwarka, lalle su kafirai suna cikin fi sakharati, suna cikin mayansu, ya'mahuna, suna cikin imuwa a cikin mayansu. Malai ya ce ittafaqa ahlut tafsir fi hadha annahu qasmun min Allah jalla jalaluhu bi muddati hayati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Malai ya ce malaman tafsiri sun haɗu akan cewa wannan aya Allah subhanahu wata'ala yayi rantsuwa ne akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa asluhu, shi asalin kalmar da aka kawo shi nan amru, asalin kalmar ya ce dammul aini ne min al-umri, na rayuwa, na shekaru. Walakinnaha futihat li kasrati isti'mal, an maida ta al'amru ne ko la'amruka ba la'umruka ba, saboda kasratul isti'mal. Wa ma'anahu wa baqa'ika ya Muhammad. Allah ya ce yana rantsuwa da wanzuwarka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qila, wasu malamai suka ce wa aishika, Allah yana rantsuwa ne da rayuwarka. Wa qila wa hayatika, shi ma rayuwar. Wa hadhihi nihayatu ta'zimi wa ghayatu albirri wat tashrif. Malai ya ce wannan an kai matuƙa, an kure wurin girmamawa, sannan kuma wannan shine ƙololuwar alfarma da darantawa. A yi rantsuwa da sunanka ko a yi rantsuwa da rayuwarka. Ƙala bin Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce, khalaqa Allah ta'ala ma khalaqa Allah ta'ala wa ma zara'a wa ma bara'a nafsan akrama alayhi min Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci wani bawa ba a ban ƙasa, bai samar da wani bawa ba a ban ƙasa, bai halicci wani bawa ba a ban ƙasa. Duk wannan kalmomin akrama alaihi min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kai ko wanda za a ce wanda ya fi karamci a wurin shi sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma sami'tu Allah ta'ala aqsama bi hayati ahadin ghayrahu. Yace ban taba jin Allah subhanahu wa ta'ala yayi rantsuwa da rayuwar wani ba in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Wa qala Abul Jawza, Abul Jawza yake cewa ma aqsama Allah ta'ala bi hayati ahadin ghairi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani abin halitta ba in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan a cikin halittun Allah gaba ɗaya Bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga baka da buƙatar a gaya maka matsayin shi a wurinsa. Li'annahu akramul bariyati indahu, domin cikin duk halittun da yayi to babu wanda ya kai shi kima da daraja a wurinsa. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala yana cewa yasin wal qur'anil Hakim. Al-aya. Mala ya ce ikhtalafa al-mufassiruna, malaman tafsiri sun ƙari junan su sani fi ma'ana yasin, akan ma'anar ita kalmar yasin din, ala aqwalin, sun yi maganganu da yawa. Fa haka Abu Muhammad al-Makki ya hakaito a cikin tafsirinsa annahu ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, an rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce li inda rabbi asharatu asma'i, ina da wasu sunaye guda 10 a wurin Ubangiji na. Zakara minha, a cikin su ne lissafo su, ya lissafo da Taha da Yasin ismani lahu, wannan duk a matsayin sunayensu. Wannan hadisin Ibn Asakir ya rawaito shi a cikin Tarihu Dimashq, sai dai Zainuddin al-Iraqi a cikin takarijin da ya ma littafin Al-Ihya Ulumuddin ya da'afa sanadin hadisi, wallahu a'lam. Wa haka Abu Abdurrahman as-Sulami an Ja'far as-Sadiq. Abu Abdurrahman as-Sulami ya hakaito daga Ja'far as-Sadiq. Imam Ja'far as-Sadiq ɗaya daga cikin a'imma wanda makarantar shi ta kafu a Madina, wanda a cikin lissafin fiqhu a lokacinsa shi ma bai ɗara matsayin Imam Malik ko Imam Malik bai ɗara matsayinsa ba a zamaninsa. Kusan kamar da muka sani, mazahib suna da yawa, amma kusan waɗannan guda huɗu su ne Allah ta'ala ya ƙaddara suka wanzu saboda yaɗuwar ɗalibansu, saboda shi duk ilimi ɗaliban malami ne ke yaɗa shi. A lokacin da Imamu Ja'far Sadiq yake zaune a Madina, shi ma makaranta ce mai zaman kanta da kanta ta fiqhu, wanda ake baro gari ya garuruwa a zo a yi karatu a wurinsa. Sunansa ya shahara a cikin bakunan ɗan Shi'a, duk da kuma ba su da alaƙa da shi ta kusa ko ta nesa. Bawan Allah ne, mutumin kirki, duk wani abubuwan da ake jingina masa bai da alaƙa da su. An haife su a shekara ta 89 ko na makamancin haka a garin Madina. A nan ya rayuwarsa, a nan kuma Allah ta'ala ya amshi rayuwarsa. Ɗan Muhammad al-Baqir ne. Muhammad al-Baqir kamar da muka sani kuma ɗan Aliyu Zainul Abidin ne. Aliyu Zainul Abidina ɗan Sayyidina Husayn. Sayyidina Husayn ɗan Sayyidina Ali ne, kuma ɗan Sayyida Fatima ne. Da haka silsilar shi silsila ce ta zuri'ar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Husaini ne cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka bawan Allah ne salihi, Allah ya jaraba shi kamar yadda ya jaraba Annabi Isa da Kiristoci. Abubuwan da suke faɗa ba su da alaƙa da Annabi Isa ta kusa ko ta nesa. Kuma a ranar tashin alƙiyama Annabi Isa zai tuhume su akan ƙaryar da suka yi mashi. To haka shi ma Imam Ja'far Sadiq bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa. Idan ko ka shiga littafansu za ka iya cewa kashi 70 cikin 100 na maganganun da ake ƙari ake jingina ma addini suna jingina ma wannan bawan Allah ne. Salihin bawa ne, mutunan kirki, jikan Sayyidina Aliyu ne, kuma jikan Sayyidina Abubakar. Mahaifiyarsa jikan Sayyidina Abubakar ce. Mahaifiyarsa wadda ta haife shi jikan Sayyidina Abubakar ce. Mahaifin shi kuma jikan Sayyidina Aliyu. Da haka bawan Allah ne ta kowane ɓangare, mutum ne mai daraja da alfarma a cikin wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka an haka yi ko daga gare shi yana cewa annahu arada ya sayyidu mukhatabatun li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmar ta yasin ya ce ana nufin ya sayyid, ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ibn Abbas yasin ya insanu arada Muhammadan sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma an rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya faɗi haka. Wa qala, ya ce huwa qasmun, rantsuwa ce Allah ta'ala yake yi. Wa huwa min asma'illahi. An rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce ita kalmar Yasin din ɗaya ce daga cikin sunayen Allah. Dama mun ji malam ya ce an rawaito maganganu da yawa akan ma'anar Yasin din daga manya-manyan malamai magabata. Yana daga cikin abin da aka rawaito cewa ita kalmar Yasin din an rawaito cewa suna, wasu malamai sun ce sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma sun ce suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala az-Zajjaj, Imam az-Zajjaj ɗaya daga cikin malaman lugha ne, yana cewa qila ma'anahu ya Muhammadun, aka ce Yasin ma'anahu shine ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qila, wasu malama suka ce ya rajulu, ya kai ya kai mutu, ya ana magana da mutum ne gabaki ɗaya. Wa qila ya insanu, ya kai dan adam. Wa an ibn Hanafiya, an rawaito daga Ibn al-Hanafiya, shi ma wannan ɗaya daga cikin jagororin Ahlul Baiti, ɗa ne na Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yadda, sunan shi Muhammadu bin al-Hanafiya, kanan Sayyidina Al-Hasan ne da Al-Husain, sai dai ba mahaifiyarsu ɗaya ba. Kana iya cewa a cikin iyalan gidan Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yadda, in ka fidda waɗanda suka fito daga tsatsar Fatima, Allah ya kara mata yadda, babu wani wanda yake da kima da daraja da alfarma da matsayi da yaɗa addini irin wannan bawan Allah Muhammadu bin al-Hanafiya. Dan Sayyidina Aliyu ne, Allah ya kara masa yadda, kanan Al-Hasan da Al-Husaini ne, ƴaƴan Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yadda gaba ɗaya. Da haka an rawaito shi ya ce Yasin ɗin nan shine ya Muhammad. Wa an Ka'ab, Yasin ya ce shi kuma qasmun aqsama Allah ta'ala bi, rantsuwa ce Allah ta'ala yayi da wannan kalmar. Qabla an yakhluqa as-samaa wal ard, tun kafin ya halicci sammai da kasai, bi alfai amin, da shekara 1000, ya ce ya Muhammad innaka laminal mursalin. Ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innaka, lallai kai, laminal mursalin, lallai kana cikin manzanni. Summa qala, sannan sai ya ce wal qur'anil Hakim, da kuma alqur'ani wanda yake mai cike da hikimomi a cikinsa, innaka laminal mursalina, lallai kai din kana cikin manzanni. Fa in qaddara annahu min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam, tunda yanzu mun ji maganganun malamai, wasu malama sun ce sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wasu malaman sun ce a'a sunan Allah ne subhanahu wataala. To sai malam ya ce idan muka kaddara muka ɗauki cewa sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa sahabihi annahu qasmun kana, ya kuma inganta cewa ai wannan rantsuwa ce akai, to kana fihi min at-ta'zim ma taqaddama, wannan ya tattaro girmamawa da darajawa da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya gabata. Wa yu'akkidu fihi al-qasma aqful qasm al-akhar, kuma aka ƙarfafi wannan rantsuwar da wani adafi da aka yi da wata rantsuwar kuma sabuwa, shine wa innaka ko innaka laminal mursalin. Wa in kana bi ma'anan nida, in kuma kira ne akai, kamar da wasu malamai suka ce kalmar kira ce, faqad jaa qasmun akharu ba'dahu, ai ko da an ce kalmar kira ce, to ai wata rantsuwar ta zo dai bayan ita kalmar Yasin li tahqiq risalati, wadda ta zo domin ta tabbatar da annab da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa shahadati bi hidayati, da kuma shaidawa akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tafarkin gaskiya yake. Allah cewa innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, lalle kai din sallallahu alaihi wasallam kana daga cikin manzanni kuma kana kan tafarki madaidaici. Aqsama Allah ta'ala bismihi, Allah ta'ala yayi rantsuwa da sunansa, wa kitabihi, da littafinsa, ya ce annahu laminal mursalina.
Ƙarshen rantsuwar sai ta ba da cewa Allah yana rantsuwa da cewa Allah ya rantse da kansa. In muka ɗauki tafsirin waɗanda suka ce sunan Allah ne, kenan Yasin sunan Allah, wal Qur'an Allah ya rantse da kansa, kuma ya ƙara rantsuwa da Alqur'ani ya ce wal Qur'anil Hakim. Duka menene jawabin ƙasar ɗin? Shine innaka laminal mursalin. To ko nan aka tsaya shi ma yana bayyana daraja ne da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rantse da kansa, ya rantse da Alqur'ani, sannan ya ce ƙarshen abin da ya duk jawabin da zai zo bayan rantsuwar shine ya ce lallai kai, ishara zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai kai din kana daga cikin manzannina, kuma tafarkin da kake kai tafarki ne wanda yake madaidaici. Wa ala siratin mustaqimin min imanihi, na imaninsa, ay tariqin la waja, tafarki ne wanda babu karkata a cikinsa, wala uduna alal haqqi, ko ba a kauce ba gaskiya ba. Tafarkin da kake shine tafarki na gaskiya wanda duk mai so ya tsire kamata ya bi shi. Wa qala an-naqash lam yuqsimu Allah ta'ala li ahadin min anbiya'ihi bir risalati fi kitabihi illa lahu. Imam an-Naqash yake cewa, Imam an-Naqash shine Abubakar Muhammad bin al-Hasan bin Muhammad bin Ziyad al-Musali al-Baghdadi, yake cewa Annabi sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala a duk cikin Qur'ani, kaje ka biyo tun daga Fatiha har min al-jannati wan nasi, babu inda Allah ta'ala ya rantse da wani daga cikin manzanninsa. Kaga ko an ambaci manzanni da malamai suke cewa guda 25, amma babu inda Allah ta'ala ya rantse da wani daga cikinsu a cikin littafinsa sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan wafihi min ta'zimihi wa tamjidihi ala ta'wil man qala annahu ya sayyid ma fihi. Malai ke cewa a cikin wannan ita rantsuwar za mu ga abin da ya tattaro na girmamawa da kuma darattawa idan muka ɗauke shi a matsayin waɗanda suka fassara shi da kalmar ya sayyid ɗin. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, kuma dama ya gabata maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya ce ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, ya ce ni ne shugaban duk wani ɗan adam a duniya, kunne shugabansa a lahira, wala fakar, ko ba alfahari nake ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da alaka da alfahari. Da kaga mutum na alfahari to bai isa ya isa wurin, bai isa wurin. Da kaga mutum na takama to bai isa ya zo wurin, bai zo wurin. A aiko dinki kai kaga kana sa kaya, mutum yana ta haka yana ta haka, to bai saba sawa ba. A to ya saba sa shi ya ma damu. Ai da kaga takama to baka isa ka iso wuri ba ne ba, sai ka zo da sai ka nemi ka iso wurin da tsiya. To dole ka yi takama domin ka gwada kanka a ga kai ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin da ya taka ya cancanci ya zo wurin. Da aka ko bai faɗi wala fakar din ba, to ba alfahar. Shine shugaban ɗan adam tun daga Annabi Adam har ɗan da za a haifa na ƙarshe, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam shugabansa sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce la uqsimu bi hadha albalad wa anta hillun bi hadha albalad. Kila wasu malamai suka ce game da fassarar wannan ayar la uqsimu bihi, ai sai suka ce ita la ɗin nan tabbatacciya ce, ba na rantsuwa da wannan garin idan lam takun fihi, idan baka cikin shi. Allah ya ce ba zan rance da garin Makka ba idan baka cikin garin Makka. Bayan fitarka daga garin Makka, to Allah ya ce ba zan rantse da wannan garin ba. Hakahu Makkiyu, haka Imamul Makki ya hakaito. Waƙila wasu malama suka ce la ɗin nan za'ida ce, wannan kuma shine yafi ƙarfi a wurin malamai, cewa uqsimu bihi, Allah ya ce ina rantsuwa da wannan garin na Makka, wa anta hillun bihi, kana wanda aka halatta maka garin ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai halalun aw hillu laka, Allah ta'ala ya ce na kana akan wanda aka halatta ma wannan garin, aka halatta maka ka aikata ma fa'alta fihi, abin da ka aikata a cikin shi. Ala tafsirin, akan tafsiri guda biyu.
Wasu malamai suka ce la ɗin nan tana nan, la uqsimu bi hadal baladi, ba zan rantsuwa da wannan garin ba. Wasu malamai suka ce la ɗin nan za'ida ce, ai uqsimu bi hadal balad, ina rantsuwa da wannan garin, wa anta hillun bi hadal balad, kai kuma kana wanda aka halatta ma wannan garin. Wal muradu bil baladi inda haula'i, ma'anar balad ɗin nan a wurin waɗannan malaman shine garin Makka. Wa qala al-Wasil, Imam al-Wasil yake cewa ay yahlifu laka, ay yahlifu laka bi hadha al-balad, Allah yana rantsuwa gare ka da wannan garin, alladhi sharrabtahu bi makanika fihi hayyan, wanda Allah ta'ala ya ɗaukaki garin, ya sharrafa garin Makka. Wannan a fasarar ta biyu ana magana ne akan garin Madina. Allah ta'ala ya sharrafa garin Madina a kasancewarka kana rayuwa a cikin garin Madina. Wa bi barakatika mayyitan, kuma aka sanya ma garin albarka bayan wafatinka. A to kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam garin Makka, garin Madina ba bakin komai yake ba. Kawai bai da bambanci da sauran duk garurukan Larabawa. Bai da wani bambanci da duk wani gari na Larabawa. Babu wata kima ko wata daraja da yake da shi na musamman. Ya samu wannan darajar ce saboda garin ya bakunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa garin sai ya ce to ita ma shi ma garin Madina ya koma harami kamar yadda garin Makka yake harami. Amma kafin nan ai garin Madina bai da bambanci da sauran duk garuruwan Laraba, bai da wani bambanci da su. Da haka ya'ani al-Madina yana nufin garin Madina. Da haka mutanen Madina duk abin da suka samu, shi yasa lokacin da aka je Hunaini, kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dukiya yake baiwa Quraishawa waɗanda suka kama mashi wurin yaki. Sai wasu daga cikin mutanen Madina suka ce to Manzo sallam ga yana ta taimakon mutanensa danginsa, ko barin muzaye ya koma wurin mutanensa tunda an yi fatahu Makka. Sai labari ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tara su, ya ce yanzu ba za ku so ba, ba za ku ji daɗi ba a rayuwarku wasu mutane su koma garuruwansu da dukiya, ku kuma ku koma garinku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce za mu ji daɗi da ce to ai abin da zai faru ke, duk abin da za a koma da shi, duk dukiyar da za su koma garinsu da shi, ai ba ta kai ku ba ku da za ku koma garinku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka garin Madina duk wata alfarma da ya samu ya same ta ne sanadiyar zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin shi ba wanda ya san garin a matsayin wani gari mai wata kima ko wata daraja ta musamman. Kuma wannan albarkar da garin Madina take bibiyar shi har zuwa yanzu, kasancewar rayuwar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya a wannan gari. Bala ya ce wal awwal asabbu, amma abin da yafi inganci shine an rantse ne da garin Makka ba garin Madina ba. Li anna surata Makkiya, domin ita surar ma Makkiya ce. Wa ma ba'dahu yusafihu, abin da ya biyo bayan yana ƙara inganta maganar cewa surar tana bayani ne akan garin Makka ba garin Madina ba. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya ce cewa hillun bi hadal balad wa anta hillun bi hadal balad. Wa nahawhu qaulu bin Ata'in fi tafsir qawlihi ta'ala wa hadal balad al amin, da kuma wannan garin wanda yake amintacce. Qala ya ce amana Allah ta'ala bi maqamihi biya, Allah ta'ala ya amintar da garin ne kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin garin. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. Ai Allah ta'ala ma ba zai azabtar da su ba al'umma duk bannan da za ta yi matuƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ta. Kafiran ma za su ci wannan alfarmar, za su ci wannan alfarmar. Hatta kafiran sun ci wannan alfarmar. Shi yasa babu wani abin halitta, hatta mala'iku sun amfana da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai maganar dan adam ba, hatta mala'iku sun amfana da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaunihi biha bi maqamihi biha wa kaunihi biha, fa inna kaunuhu amanun haythu kana.
Saboda manzo Allah sallam duk inda yake to aminci na nan. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Duk inda manzo sallam yake rayuwa to akwai aminci na musamman. Duk bannan da zaka yi, zaka samu amincin da a nan duniya Allah ta'ala ba zai halaka ka ba, ba zai halakar da al'umma ba. Summa qala ta'ala, sannan sai Allah ta'ala ya ce wa walidin wa ma walad, da wanda ya haifa da abin da aka haifa din, shi ma Allah ta'ala yana rantsuwa da su. Daga cikin malamai man qala arada Adam wa huwa amu, wasu malamai suka ce wa walidin, da wanda ya haifa shine annabi Adam, shi ya haifi duk halittun duniya, duk ɗan adam ɗin duniya. To wa ma walad sai da dukkanin ɗan adam ɗin duniya ne yanzu gaba ɗaya ake magana a kansa. Ina fatar an gane. Da haka idan aka ɗauki fassarar wa walidin, da wanda ya haifa shine annabi Adam, wa ma walad, da abin da ya haifa, kaga duk ƴaƴansa kenan gaba ɗaya. Wa man qala, amma wanda suka ce daga cikin malamai huwa Ibrahim, cewa wa walidun, da wanda ya haifa shine annabi Ibrahim, wa ma walad, da abin da ya haifa, wannan suka ce kai tsaye ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wa ma walad, isharatun ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fatadammana suratul qasma bihi sallallahu alaihi wasallam fi mawdi'ain. Da aka wannan sura kenan ta tattaro ita ma Allah ta'ala yayi rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare guda biyu a cikin wannan sura ita kadai. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Qala ibn Abbas, Abdullah dan Abbas ya ce hadhihi al huruf, waɗannan harufan alif lam mim, aqsamun aqsama Allah ta'ala biha, rantsuwa ce Allah ta'ala yayi da su. Wa an ghairihi fiya ghairu zalika, an rawaito ta maganar daga Abdullahi dan Abbas, kuma an rawaito daga wasu malaman wata magana wanda ba wannan ba. Wa qala Sahal bin Abdullah Tustari, Sahal bin Abdullah Tustari ya ce al alifu ta alif lam mim, alifun din Allah ta'ala, wallahu Jibril, wal mim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa haka hadha al qawl as-Samarqandi wa lam yansibuhu ila Sahal. As-Samarqandi ya hakaito wannan maganar, amma shi bai jingina ta cewa maganar Sahal bin Abdullahi bace ba. Wa ja'ala ma'anahu Allah anzala Jibrila ala Muhammadin bi hadha al-Qur'an la rayba fihi. Yace ma'anar alif lam mim ai Allahu Allah anzala Jibrila, ya sabkar da Jibrilu ala Muhammadin, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi hadha al-Qur'an, da wannan Qur'ani shine zalikal kitabu kenan, la raiba fihi, wanda babu kokonto a cikin sa. Wa ala alwajh alawwal yahtamilu alqasma anna hadha alkitab haqqun la raiba fihi. A magana farko abin da ayar za ta iya ihtimali shine ana rantsuwa ne cewa lalle shi wannan littafin alqur'ani babu ko shakku a kansa. Thumma fihi min fadilati qur'an min fadilati qiran ismihi bismihi. Sannan a cikin wannan za mu ga falala ta yadda Allah ta'ala ya gwama sunan shi da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya gabata. Wa qala ibn Ata'in fi qawlihi ta'ala, Ibn Ata ya faɗi a fassara faɗin Allah ta'ala qaf wal qur'anil majid, ita kalmar qaf Ibn Ata ya ce aqsama bi quwwati qalbi habibihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah yana rantsuwa ne da ƙarfin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyin shi badadayin sa sallallahu alaihi wasallam. Yana rantsuwa da ƙarfin zuciyar saboda me? Haisu hamala kitaba, ta yadda zuciyar ta iya ɗauke maganar Allah subhanahu wa ta'ala, wal mushahada, ta iya ɗauke abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani wanda wani ɗan adam bai taɓa ganin sa. Walam yu'assir zalika fihi, amma wannan bai tasiri ba ga manzon sallallahu wurin ya kasa. In ga annabi Musa ai da ya zo falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan, shi kuma annabi Musa fa fakarra Musa sa'iqa.
Shi Annabi Musa ya kasa ɗaukewa, hasken kasa ɗauke shi, ya faɗi su ne. Amma Allah ya rantsuwa da yadda zuciyar Annabi sallam take da ke ya iya ɗauke mushahada ta malakutus samawati wal ardi da ya gano a lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji shi. Saboda ya taka har sai da ya taka fadar Allah, har sai da ya kai inda yake jin karar alƙalamin kudura sallallahu alaihi wasallam. Ai kun ga sai da ya kai inda sai na Jibrilu sai da ce to ni dai iyakar kenan nan, kai kuma sai dai ka wuce sallallahu alaihi wasallam. Yace to Allah ya rantsuwa da zuciyarsa yanda take da ƙarfin ɗauke waɗannan abubuwan, li uluwi hali, saboda ɗaukakar halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wakila wasu malamai suka ce huwa ismun lil qur'ani, shi qafin wasu malamai suka ce sunan alqur'ani. Wakila wasu malama suka ce huwa ismun lillahi, sunan Allah ne subhanahu wata'ala. Wakila wasu malama suka ce jabalun muhitu bil ard, sunan wani dutse ne da yake kewaye da ƙasa. Wakila gairu haza, wasu malaman sun faɗi wasu maganganun waɗanda ba wannan. Wa qala Ja'far bin Muhammad fi tafsiri, Ja'far bin Muhammad ya faɗa a cikin tafsirinsa na faɗin Allah ta'ala wan najmi idha hawa, Allah ya ce na rantsuwa da tauraro lokacin da yake faɗuwa, yake faɗuwa. Yace innahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wannan annajmu, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce annajmu shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qala wasu malama suka ce annajmu qalbu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, suka ce zuciyar annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Hawa da kuma aka ce shine in sharaha min al-anwar, ta yadda ta keto daga cikin haske. Shi Bahaushe baya yin jam'in haske ko haske ko ake cewa. A inda kace haske kowa to sai a ce to wannan fa ƙoƙari ne. Wa qala wasu malamai suka ce in qata'a an ghairi llahi, ai idza hawa, a lokacin da zuciyar manzon sallam ta yanke alaka da komai in banda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ibn ata'in fi qawlihi ta'ala, ibn ata ya faɗi cikin tafsirin faɗin Allah ta'ala wal fajri wa layalin ashr, ya ce al fajru Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin kamar da al fajr yake ketowa haka Allah ya keto da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama kusa alfijir in ya fito gari zai fara dan haske, daga nan kuma sai haske ya bayyana cikin al'umma gaba ɗaya. Yace to kamar haka, li'annahu minhu tafajjara al-iman, domin daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne imani ya bayyana ya yaɗu cikin al'umma. Ina fatar an gane. Wannan shine ƙarshen wannan fasalin. Mala ya ce al-faslul khamis, sai fasali na biyar, fi qasmihi ta'ala jadduhu lahu li tahqiqi makanatihi indahu, sai kuma rantsuwar da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi yayi domin ya tabbatar da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurinsa. Qala jalla ismuhu, Allah wanda sunan shi ya ɗaukaka ya ce wa duha, Allah ya ce Allah yana rantsuwa da lokacin duha, wallahi iza saja, da dare a lokacin da ya kai duhun nan yayi tsit, gari ya tsit ɗin nan baka jin motsin komai. Mala ya ce ikhtalafa fi sababi nuzuli hadhihi sura, malamai sun karu junan su sani akan sababin saukar wannan sura. Faqila, wasu malama suka ce kana tarkun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qiyamal layli li uzrin nazala bihi. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani uzuri ya same shi, sai zama ya ɗauki wani tsawon lokaci bai yi qiyamul layli ba. Fatakallamat imra'atu, sai wata mata ta zo ta rinka tsegumi fi zalika akan wannan, ta rinka tsegumi. Ita ce wasu malamai suka ce kamar da Imam Hakim a cikin Al-Mustadrak nashi ya rawaito cewa ita ce Ummu Jamil matar Abu Jahl, ta rinka tsegumi tana yada maganganu cewa ai Allah ta'ala ya yi watsi da manzon sallam, wahayi ya bazo mashi, ai Allah da yake bautawa ma ya ƙyale shi ya bassa. Wakila wasu malama suka ce bal takallama bihil mushrikuna, a ba mace ba mutum ɗaya ba ne yayi magana, mushrikai ne suka rinka tsegumi.
Inda fatratul wahayi, mun san akwai abin da ake cikin fatratul wahayi, lokacin da wahayi ya dan tsinki ɗin nan, bayan an fara wahayi a farko farkon wahayin da aka manzon sallam, an samu inqita'i na wahayi na ɗan lokaci kaɗan. Fa nazalat sura, sai Allah ya saukar da wannan sura. Qala al-faqih al-qadi, na da ya ce masanin fiqhun nan al-qadi kuma alƙali waffaqahu Allah ta'ala, ya ce tadammanat hadhihi sura, wannan sura ta tattaro min karamatin lahi ta'ala, karrama wanda Allah ta'ala ya lahu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tanwihi, da yabansa da Allah ta'ala ya, wa ta'zimihi iyyahu, da girmama wanda Allah ta'ala ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu gan shi sittatu wujuhin, za mu iya fahimta shi ta fuskoki guda shidda a cikin wannan sura kawai. Al'awwal, na farko, mala ya ce alqasmu lahu, Allah ta'ala yayi rantsuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akbara bihi min halihi bi qawli, ya ce wa duha, ya ce wal layli idza saja, wa rabbu duha, ina yana rantsuwa da ubangijin lokacin duha. Wa hadha min a'zami darajatil mubarak, yana gwada kai matuƙa wurin darajar wanda ake so a bayyana darajar shi da kubuce da kubutarsa. Asali na biyu, bayanu makanatihi inda, an bayyana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin Allah, wa huzwatihi, da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabauta da shi a wurin Allah, bi qaulihi, da faɗin Allah ta'ala da ya ce ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai barka ba, wa ma qala, kuma Ubangijinka bai kika ba, baya fushi da kai, bai watsi da kai ba, kuma bai fushi da kai. Ai ma tarakaka, ma tarakaka wa ma abghadaka, Ubangijinka bai barka ba kuma bai fushi da kai ba. Wakila wasu malama suka ce ma ahmalaka ba'ada an istafaka, ai Allah ta'ala ba zai yi watsi da kai ba bayan shi ne ya zaɓo ka daga cikin zaɓaɓɓu. Asalisa, na uku, qauluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce walal akhiratu khairun laka min al-ula. Kuma ka kwantar da hankalinka, abin da Allah ta'ala ya maka tanadi a gobe kiyama to ya fi duk abin da aka baka a nan duniya. Wannan fa duk matsayin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan duniya, to matsayin da zai samu a ranar lahira ya fi wanda aka bashi a nan duniya, sallallahu alaihi wasallam. Qala bin Ishaq, ay ma laka fi marji'ika inda Allah a'zamu mimma a'taka min karamati dunya. Abinda Allah ya maka tanadi a makomaka alkiyama ya kuma duk abin da aka baka a nan duniya. Wa qala Sahal, ay maddakartu laka min ash-shafa'ati wal maqam al-mahmudi khayrun laka mimma a'taytuka fi dunya. Allah ta'ala yake cewa abin da Sahal bin Abdullahi yake cewa abin da ake nufi a nan shine abin da Allah ta'ala yau manzo sallam tanadi na ceto a ranar alkiyama, da abin da ya ware mashi na maqamul Mahmud ɗin nan, ya fi duk wani abin da ya bashi a nan duniya gaba ɗaya. Saboda ai kaga a nan duniya a lokacin da aka aiko shi, ai babu annabi Adam ko ba Annabi Ibrahim, ba Annabi Musa, ba annabi, duk wani annaba duk babu su. Yazo a ranar alkiyama duka suna nan, kuma shi ya zo ƙarshen su, kuma dukkaninsu a ƙasan shi za su tashi. Shi yasa malamai suke cewa wannan hadisin da ake ta faɗa wanda bai inganta ba, za mu zo iske shi inda rai da lafiya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon halitta, suka ce bai inganta ba. Sannan shi bai fiddo matsayin ba a fili yadda ya kamata a fiddo shi, saboda ya zama shine farkon halitta, to dama ai wanda ya zo farko, duk wanda ya zo bayan shi ya kamata ai ya girmama shi. Ai matsayin zai bayyana ne a ce shi ya zo ƙarshen annabawa, kuma kowa ya tashi ƙarƙashinsa. Nan matsayin zai fitowa fili. Ya zo ƙarshe, shi ne cikamakon annabawa, amma tun daga annabi Adam Har a zo ga Annabi Isa, kowa zai ce ba zan iya ba, sai an je wurinsa sallallahu alaihi wasallam, babu alfahari, zai ce ana laha, ana laha, ana laha, dama ta wuce, dama ta wuce, dama ta wuce, sallallahu alaihi wasallam. To haka nan ma yake cewa sai Allah ta'ala ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka, ko na huɗu kenan, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ya ce da sannu zan baka abin da kake so har sai ka ce ka yarda, har sai ka ce ka wadatu, baka da buƙatar komai. Wannan fa ba maganar nan duniya bace ba, a ranar alkiyama ake magana. Allah zai bai wa sallam duk abin da yake buƙata sai ya yarda da cewa bai da buƙatar komai, an masa komai, sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi ayatun jami'atun liwujuhil karama. Malam ya ce ita wannan ayar ai jami'a ce, ta tattaro duk wata fuska ta karamci wa anwa'is sa'ada da nau'uka na rabauta. Ai ko mutum balidi ne aka ce mashi za a yi wa mutum baiwa har sai ya ce bai da buƙatar komai, kai ka san wannan matsayin ba ɗan ƙarami ba ne ba. A kai yanzu a nan duniya a ce maka kawai kaga ɗan rayuwar duniya ta ba da aure, a ce shugaban ƙasa zai gayyace ka, ya ce duk abin da kake buƙata za a yi maka sai ka ce ya isa haka. To ai gani kake kai ka kai, kowa da ya zanta me zai ce, ai wani ya sha kwana, ya sha kwana. To a maganar lahira Allah ya ce wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka zai baka har sai ka ce ka yadda baka da buƙatar komai, komai an maka. Haba mana, ai shi wannan matsayin daga jin shi kai ka san duk abin da ake nema an same shi, tunda cewa ake sai ka ce ka wadatu baka da buƙatar komai sannan za a ƙyale ka a ranar alkiyama. Malam ya ce wa hadhihi al-aya jami'atun liwujuhil karama wa anwa'is sa'ada wa shatatil in'am fi ad-darain wa ziyada. Malam ya ce ita wannan aya ta tattaro duk wani nau'i na karama, duk wani nau'i na rabauta, duk wani nau'i na ni'ima a duniya da lahira, har ma da ƙari. Wa qala bin Ishaq, ya ce yurdihu bil fulji fi dunya was sawabi fil akhirah, za a yardar da shi da rabo a nan duniya da lada a ranar alkiyama. Wakila wasu malama suka ce yu'tihi al-hawd, hawd za a bashi ko tafki, wa shafa'a da ceto. Warwiya an ba'd alin nabi sallallahu alaihi wasallam, an rawaito daga wani ɓangare na iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamu Sa'alabi ya ce shine Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, annahu qala, ya ce laysa ayatun fil qur'ani arja minha, ya ce duk qur'ani babu wata aya da take cike da fata ga wannan al'ummar irin wannan aya. Babu wata aya da take cike da fata ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan aya, saboda manzon sallallahu babu abin da yake so a duniya irin al'ummarsa. Da ya motsa zai ce ummati ummati, duk wanda ke rayuwa a al'ummar nan in dai ba shirka ya mutu da ita ba, to manzon sallallahu ba zai haƙura ba sai ya ga an fito shi daga cikin azaba. Zuciyar ba za ta samu yarda ba sai in ya ga wannan bawan nashi ya tsira, sai ya ga wannan cikin al'ummar tashi ya tsira. In kaga an baka, to ka je ka faɗo ne da shirka. Allah ya raba mu da shirka duniya da lahira. Wala yarda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yadkhula ahadun min ummatihi an-nar. Shi ko Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Annabi sallallahu ko ba zai so ya ga wani al'umma shi a cikin wuta ba. Al-khamis, na biyar, ma addahu ta'ala alaihi min na'amihi, abin da Allah ta'ala ya mashi tanadi na ni'imomi, wa qarrarahu, kuma ya tabbatar mashi min ala'ihi, na ni'imominsa, qibalahu, wanda ba sai da a wurin Allah kenan. Fi baqiyati sura, a cikin sauƙin surar da ayi bayani akan wannan, min hidayati, Allah ya bayyana yadda ya shiryar da manzon sallam ila ma hadahu lahu aw hidayatin nas bihi, ko kuma yadda Allah ta'ala ya shiryar da al'umma sanadiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala ikhtilafin tafasil.
Wala mala lahu, Allah ta'ala ya kaddara ai manzon sallam da ya taso a yaro bai da dukiya. Asali ma mahaifin shi ya rasu ne a lokacin shi mahaifin nasa yana ƙarƙashin hidiman mahaifin shi. Ma'ana lokacin da baban manzon sallam ya rasu, ai bai kai ga cin gashin kanshi da kanshi ba, yana kula da dukiyar mahaifinsa. Kaga Annabi sallam ba wata dukiya aka ban mashi ba, amma Allah ta'ala ya wadatar da shi wadatuwa ta kowane ɓangare, wadatar zuci da wadatar hannu. Dan manzon sallam ba talaka ba ne, babbai ce, kyautar shi ce ba a taba wani dan adam ba da ya kai shi kyauta a duniya, ba taɓa yi ba. Shine ajwadun nasi bil khair, babu wanda ya kama sallan baiwa ta alkhairi. Shi ke badawa har abin da ke wurin shi ya kare, ya baka haƙuri ya ce gobe ka dawo. Shine ajwadun nasi, kamar da Abdullahi dan Abbas ya faɗa a cikin hadisin Bukhari, ya ce shine yafi kowane dan adam baiwa da kyauta. Yace baiwa manzon sallam da kyauta karrihul mursala, kama iskan da aka aiko ne. Yanzu in iska bai daɗi ya taso yana hana wani a yadda cewa yanzu kai ba za ka shaƙe ni ba, kai shaƙa ni. A'a, to shine kai matuƙa wurin misali. Baiwan manzon sallam kyautar shi kowa ta shafa, da kafiri da musulmi da munafiki da makiyi da masoyi, kowa yi mai yake, kuma ya san kai makiyin shi ne yayi maka kyauta. Shi yasa wani ya zo bai san shi ya ce wallahi ban bar wurin su ba sai na ji duk duniya ba wanda nake ƙauna kamar shi. Ko ba wani abu aka yi mishi ba, kyauta ce kawai, kyauta ce. Sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya bashi wadatar zucin da kuma wadatar hannu. A to dama in ba wadatar zuci ai ba a kyauta. To Alhaji kaga mutum fa jama'a fa au'a, amma wallahi idan zai kyauta sai yayi shawara da zuciyar shi ta yi tsodubu. Daga daki kafin ya hito sai ya canza shawara ya hiso 10. Malam wani daga sace hannu cikin aljihu ba kafin ya fito sai ya canza shawara ya kai so 5. Da lokacin da aka caza shi ya sa hannun yana da niyyar ya hito 10,000. Lokacin da zai kai hannun cikin aljihu ta dawo 5,000. Kafin ya fito ta dawo 3,000. Lokacin zai fito 2,000 ce, wala da ya zo sai ya raba kuma ya mika ɗaya ya mai da ɗaya. Ai Allah dai shi kiyaye. Da haka wala mala lahu fa agnahu bima atahu. Da bai dukiyar Allah ya wadata shi da abin da ya bashi. Aw bima ja'alahu fi qalbihi min al-qana'a, ko abin da yasa a cikin zuciyar manzon sallam na qana'a wal gina da wadatu'a. Wa yatiman, ai manzon sallam ya tashi maraya, fa hadaba alaihi amru, sai ammin sai ya kula da shi irin kula da kowane dan dake nema a rayuwa, wanda ko iyayen na nan abin da za a yi masa kenan. Wa awahu ilayhi, ya tattaro shi ya kama shi ya kula da shi. Wakila, wasu malamai suka ce awahu ila Allah, Allah ta'ala ya kula da shi. Wakila yatiman la misala laka, maraya ne kai wanda ba a taɓa yin irin ka ba. Fa awaka ilayhi. Wakila al ma'ana alam yajidika, Allah ta'ala bai same ka ba cikin mutanen da suke batattu. Fa hada bika dallan, sai Allah ya shiryar da batattu sanadiyar ka. Wa agna bika ailan, sanadiyar kadin mutane da yawa waɗanda suke cikin talauci na fitar hankali sanadiyar ka suka samu wadatuwa. Wannan ba su kirkuwa. Wa awa bika yatiman, marayu da yawa ka zaman ma uba, ka zaman ma uwa. Ai cewa yake, ai kamar yadda muka sani a rayuwar manzon sallam, cewa yake idan mutum ya rasu sai ya ce man taraka malan, wanda duk ya bar dukiya faliwarasatihi, aje a baiwa masu gada shi. Wanda ya bar bashi ni zan biya, ya dawo kaina. Sallallahu alaihi wasallam abin da yake kenan, kuma ya kula da ƴaƴansa, ya kula da duk zuri'arsa da kafin akida. Zakkarahu bi hadal minan, Allah ta'ala ya tunatar da shi da wannan baiwar da ya masa. Wa annahu ala al-ma'lumi min at-tafsiri lam yuhmilhu fi hali sigari. Ai sanannen abu ne a wurin malaman tafsiri, Allah ta'ala bai yi watsi da manzon sallam ba a lokacin da yake yaro ba. A yarintar shi ma Allah bai yi watsi da shi ba. Allah kula yake da wannan bawan nasa. Wa ailatihi, kuma bai bassa cikin talauci ba. Wa yutmihi, a maraicinsa Allah bai bassa yin rayuwa irin ta marayu ba.
Wa qabla ma'rifatihi bihi, ai kafin a bashi ilimin annabta, to Allah ya kula da abinsa, to ina kuma a lokacin da ya bashi annabta da manzanci. Wala wadda'ahu, Allah ta'ala bai yi watsi da manzon sallallahu ba, wala qalahu, kuma bai yi fushi da shi ba. Fa kaifa ba'da iktisasihi wastafahu, a lokacin da yake ba a aiko shi manzo ba, Allah bai fushi da shi ba, bai yi watsi da shi ba, ta yaya kake tsammanin bayan ya zaɓe shi, ya bashi annabta, ya bashi manzanci, kuma a ce yayi watsi da shi? Ai ba zai yi ba. Shi sa ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala. A yarintan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da aka haifo shi, kai tun tsakan shi Allah yake kula da abin shi, har ya zo duniya Allah yake kula da abinsa, har yarinta duk wani abu da yaro ke yi na wauta ta rayuwa, Annabi sallallahu bai da alaka da ita. A to kai yanzu nan idan yarintarka da girmanka a ce bidiyo ne, kasat ne, kai yanzu za ka yi ta a kunna shi gaban babanku da indaka? A yi wani aika gabe yadda a ce rayuwarka daga yarintarka shekara 2 har zuwa yanzu girmanka shekara kaza, a ce bidiyo ne. Wallahi wani in ya san za a kunna shi gaban babansu, wallahi sai dai inda ƙarfin shekari bai yadda, saboda akwai wasu abubuwa aka can da nan da can da can. To manzo Allah ta sallam tun daga yarinta har girmansa, Allah ta'ala bai bar wani abu da wani zai iya aibanta shi da shi yake tuba a rayuwarsa. To ta yaya kake tsammanin kuma wannan zai faru bayan ya zama manzo, ya zama annabi? To shi ma ya ce bayan Allah ya zaɓe shi, to ai hakan ko ba za ta faru ba. To sai mu tsaya nan insha Allah, an ce mun lokaci yayi, sai mu tashi insha Allah a asadis kenan a sati mai zuwa idan da rai da lafiya. Abin da faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladarsa, wanda bai kuskure Allah ta'ala shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka.